Musabaqa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an yayi tsere bi nafsi, shi da kansa, ba wai ya sa waɗansu sun yi ba, ya sa waɗansu sun yi, amma shi ma da kansa yayi tsere bi nafsihi alal aqdami, a ƙafa, fita a guje, sallallahu alaihi wasallam, a gawa zai tsere wa wani. Yayi da sahabbai, sannan yayi da matarsa Nana Aisha, wanda aka fi sani yawanci kenan ko zo mu yi tsere da ni da ke. Aka yi kuma ta yi marfintin kau ta tsere ma. To lokacin babu, ba fara girma ba, nama bai fara zuwa ba. Bayan 'yan shekaru manzo Allah yana riƙe da wannan abin. Kasan namiji ne shi, baya manta in an yi tsere da shi, in an yi tsere sai baya manta cewa an yi beating ɗinsa. Ta kuma wataƙila abu ya daɗe kawai ta abin nan an wuce. Saboda wiring ɗin kwakwalwar mu, Allah ya yi mana wiring ɗin ba ma manta gasa. In an cinye mu a gasa ba ma manta. Shi yasa za mu ajiye shaɗi a zane mu, shekara mai zuwa mu zo mu dawo mu yi. Mata ba su iya wannan abun ba, ɗabi'a su wace. To shi yasa wani lokaci ma idan aka yi wani abu na gasa, mata ta kada miji ko abin nan, to kar ya zamanto a ɗau abin da zafi, saboda zai ajiye, zai rama. Eh, a yi mai kyau, in an yi ɗin a nuna mar shi ai kawai abin in ba ka wasu ya dawo sai ya rama wani lokaci. To sai zama da Allah kaga da ya zo sai aka ƙara yin tsere da shi, sai ya tsere mata, ya ce hadi bitilka, hakin yi wancan lokacin ba, to gashi nan ni ma na rama, na rama, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa sara'a, manzo Allah yayi kokawa, yayi kokawa. Ai yayi hadda Amr ibn Wud. Mun karanta cikin sira Amr ibn Wud, wannan da ba a kada shi ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rada shi da ƙasa. Eh, kai an ce maka kai kokawa baka iya ba. Saboda har yanzu duniyoyi duk ci gaban nan za ga cewa yana daga cikin wasanni da suke koya wa yara kokawa, saboda yana koya maka ƙarfin jiki da dabara da waɗannan abubuwan. Da yawa ƙasashen musulmi da kake har yanzu ana yi, amma mu yaran ka a kasu je su ji ciwo, a basu a basu, ya ni ba na son irin wannan wasan da kuke, hatsari ne. Akwai waɗannan 'yan kokawar wanda suka zo daga Chechnya da waɗannan abubuwan wanda suka shahara ɗin nan. Har yanzu na akwai wanda, na'am, Habib, Habib, kaga babansa da kamar ya ake kiran wannan abin mai gashi ɗin nan wanda ba mu da shi ɗin nan, wanda suke rayu a gefen abin nan ɗin nan, ba kura zaka ce ba, da wannan da wolf, da wannan ya koya mar kokawa, da wannan ya koya mar, babansa ne. Shi yasa ai da yake musulmai ne su, kaga lokacin da babansa ya rasu, mahaifiyarsa take cewa tun da babanka ya rasu, kuma shi babansa shine coach ɗinsa, shi ke koya mar har tun da yi kokawa, ina jin wajen 200 da wani abu, ba taɓa cin sa har ya gama duk duniya. Kuma irin na hatsarin nan wanda mara daɗin nan ba ka iya ma kallo, ni ba na kallon wannan abu. To amma dai na san labarinsa. To na ƙarshe da ya yi, ya riga ya shiga contract, an yi da shi cewa za a yi wannan, sai baban sai mutu. Mahaifiyarsa take cewa ni kuma baban ka ya mutu nan ka daina. Ya roƙe ta alfarma, ya ce dan Allah wannan ne, tunda na riga na shiga contract ɗin, bari in ƙarasa. Hakan nan yayi, daga nan kuma ya ƙyale, sai kuma yi training ɗin waɗansu, su ma ɗin suna nan, Islamovic, su waɗannan abubuwan su ma suna nan. Wanda ya tambaye ni haka ya kasan waɗannan yan kokawa. Ya kamata yaro ka koya mara, in ba ka koya mara ba ka je ka ce ka sashi a taekwondo, ka sashi ba ka je ka sashi a karate ka je yi. Amma bai kamata yaro ya zamanto bai iya self defense ko wani iri ba. Mu da kaga ko a yi kokawa, ko ya zamanto a yi akwai dambe dambe, sai dambe dambe, ko abin nan da muke turna da ɓare ɓago da muke yi, duk gaba ɗaya ai salon yaƙi ne a can, saboda ƙarfi ake nuna da langa. Amma yaran yanzu babu wannan fa gaba ɗaya fa, sai screen. To ya yaro jikinsa zai ƙwari, ya zai yi lafiya? Sai ga yaro da ka gan shi kululuf kululuf, sai ka ce mutum yana kiwon alade a gida. A bai kamata ba. Namiji namiji ne, saboda baka san inda zai tabu ba, baka san inda zai tabu ba. Kuma a wannan zamani ya fi kowane zamani kamata ya zamanto ka koya wa yaro, ba wai don ya zamanto don ya kare self defense ne yayi. India da suka shiga wani matsala sosai, aka fara attacking ɗin matan, suka shiga babura a yi attacking ɗinsu, a ƙwace musu waya, a ƙwace musu waye, a duke su. Sai ya zamanto a makarantu gaba ɗaya mata da maza kowa sai ya yi, sai ya koyi, ko ya zamanto akwai taekwondo, ko akwai misali karate ɗin, ko akwai aikido, ko aikido, duk waɗannan abubuwan sai da ya saboda self defense.
Ka yi yanda za ka tsira, baka zamanto an cutar da kai ba. To amma yanzu in aka zo aka tare su, wallahi na shiga uku na lalace, ka shiga uku ka lalace a taya. Namiji ma, haka mazan da suke gujewa bera in ya shigo ɗaki, wallahi. Wallahi bera ba. To ga wani ya ce bera, wato ya jinjina ma, to beran dama ya shigo ya zai wato kenan. Ba akwai matsala. To kuma sannan sai mutum ya riƙa kwatanta kansa da jihadi. Abinda kuke kallo a fim, wanda za ku ga mutum 50 sun tarar wa mutum ɗaya ɗin nan, kana cewa fim ne. Irin wannan fa sahabbai suka rinka yi ba. Bara ibn Malik, lokacin da aka yi majajjawa aka jefa shi wato kewayen inda abin nan Banu Hanifa suke, inda Musailama suke ɗin. Ko abin da ake so fa kawai za mu jefa ka, kai ka san yadda za ka yi. Duk mayaƙan da za su zo ko nawa ne, ka buɗe mana ƙofa mu shigo. Kuma aka yi, sai da ya buɗe ƙofa. Ya kake tunanin aka yi? Ko ba wai su maza ba ne, har mata fa. A lokacin da aka kashe Dirar ibn Lazur, Dirar ibn ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah wanda mayaki ne sosai. ‘Yar uwarsa Khawla, wanda ake cewa Haule ko Haulatu ko wajeji, duk wanda dai kuke faɗa duk abu. Khawla bintul Azur, lokacin da ta yi shiga irin na ninja, wanda ba ga iya irin yadda kawai abin nan ɗinta, a lokacin da aka yi yaƙi da Rumawan ta yi, wato sai da aka rinka wannan wai wani jarumi ne, ba a san shi ba. Har sai da kwamandan lokacin Khalid ibn Walid kuwa yake cewa sai an nemo shi wannan an kawo shi, mu san shi ba. To kuma mutum yana taimaka wannan abun baka san shi ba. Da aka zo aka kawo ta, ta zo ta yi ta yi ta yi kan cewa kar a yadda a tona abin nan ɗinta. Aka ce sai kin bayyana, saboda ya za a ce mutum yana cikin mu yana wannan abin nan ɗin kuma ya zamanto mu san shi ba, kada ya zamanto ma abin nan ne. Saboda haka take cewa ana min zawatil khudur, ina daga cikin ma'abota wato wanda darbuka wanda bai kamata a buɗe wani ce wance wance Haula bintul Azur. Haula bintul Azur. Saboda haka da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kokawa, kamar yadda kake yin wannan sunnar zuwa masallaci, kokawa ma sunna ce. A ba da shi zaka zamanto almu'minul qawiyyu ba, ko kuwa zaka yi zama mu'minul qawiyyu ne baka iya kokawa ba? Ko da baka iya koka, sai ka koyi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Alal aƙalli dai kai a nan ɓangaren ƙauye ne. Yanzu misali a wannan zamanin abubuwan yadda ake koya saboda self defense ai suna da yawa. Musamman ma kokawar ma ta zamanto wato karantacciya tsararriya. Wace kokawa ce karantacciya tsararriya yanzu? A gani ba kusan sunansa ba ma. Wanne ne? A karanci ake yi tun daga step 1, step 2, step, kamar yadda ake karate da za a zamanto da belt kaza, belt kaza, belt kaza. Eh? Me? Mix? Ba mix ba ne. Mix marital manufa an hada wato martial arts ne da, amma akwai abin da yake kokawa ne zalla, yadda za ka subuje. Ka san shi kokawa yawanci yadda in aka abin nan sakalo ka za ka fita ne. Na'am? Eh? Me kace? Wannan wrestling sai mutum ya gama koya, wannan kawai ana yi don entertainment ne. Wannan abubuwan ma ba gaskiya ba ne. Wanda ya fi shahara misali wanda kana duba Brazilian Jiu-Jitsu ne. Brazilian Jiu-Jitsu, Jiu-Jitsu. Wanda ya taɓa jin sunan Jiu-Jitsu? To in ka je yanzu ka je ka duba, maimakon ɓata data ɗinka da kake ka duba abin nan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama khasafa na'lahu. Mu wuce wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato nani takalminsa ko ya ɗinke takalminsa biyadihi, da hannunsa. Wani ba takalmi ya tsinke, yawanci hanci ne yake tsinke, hancin takalmi ne ko gefen abin nan ɗin. Manzo Allah da kansa ya iya ɗinkiya. Ya iya ɗinkiya. Ma lokacin a yara ba ɗinkiya muke amma mun iya nanewa. Eh, slippers ba, idan hancin nan ya fita ba ma yarwa. Sai mu ɗauka, sai mu zo. Wani lokaci ma zuwa muka yi mu je bola, saboda wani lokaci zai fita baka san inda ya fita ba. Sai ka je ka samu wani sai ka yanke, sai ka zo ka jona. Ko ka jona, sai ka samu wuka ka dan sa ɗan zafi kawai ka sa, sai ka zame, sai ka danne abinka.
Masha Allah, tabarakallah, sai kawai ka ci gaba da tafiyarka. Wa raqa thawbahu bi yadihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa rigarsa mahu da hannunsa. Yayi wa rigarsa mahu da hannunsa. Wannan abun ba daɗe da daina yin sa. Ko ku rinka jin wai kamar wai wani abu ne tun lokacin manzo, mu ma duk mun yi waɗannan abubuwa. Wa halaba shatahu, shi ya tatsi wato nonon akuyarsa da kansa. Wannan tatsar da mutum misali ake yi, yawanci mutum yana ganin kamar wasa ne, wani lokaci sai mutum ya iya. Iyawa ne, sai ka koya, sai ka koya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yi wa falla thawbahu. Fali thawb shine manufa wancan raka'a dinkewa, ya yage ka dinke, wannan ko maho, ka zaman to kai maho. Maho shine manzo ka ɗauko wani ɓangaren ka dora a wani ɓangaren, sai ka wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa khadama ahlahu, ya yi wa kansa, ya yi wa iyalansa hidima. Shi yasa lokacin da Anas da kuma hadisi na Aisha radiyallahu anha cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me yake, suka ce kana fi mihnati ahlihi, in yana gida a cikin hikimar wato hidimar iyalansa. Manufa in yanka abu ne zai iya taya sai yanka su, in kaza ne zai iya yanka, in kaza ne zai iya yanka su, waɗannan abubuwa. Saboda kakkai da wai bature ne ya kawo ya ce ya taimaka mata wajen dafa abinci, wa ya ƙarya ne. Kusa abin da ya janyo kuka daina yin wannan abu? Yar aiki. Saboda haka in kai aure, kakka yadda ka ɗauko yar aiki. Wallahi an ruguza maka gaba ɗaya zaman gidan. Saboda irin fitowa ma, irin fitowar da kaga dama ɗin nan ma ba za ka iya ba ciki. Sai dai kana cikin falo, kai ma ka zama ɗan falo. Ka zama tuyin falo. A gidanka ba ka fito ka sake ba. Saboda an zo an tadda kai ka zage kana wanke-wanke, ka baje, kana abin nan da gwaninta ma kana yi, wataƙila kana jefa cikin kwandon daga nesa kake duk waɗannan abubuwan. Za a ce wallahi aikin banza yake, shi yake mata wanke-wanke. Sai a je a gaya babarka, babarka ta zo, wallahi ni ba za a mai da ɗana kaza da kaza ba. Kaga an samu matsala. Ko ba a same ka ka iya yanka kuɓewa misali, kana yi ko kana ta ka iya buga ta, kana karkaɗa ta, kana buga ta, kana abin nan ɗinta. Ce wallahi ba za mu yadda ba. Wallahi ba za mu yadda ɗan mu ya zamanto. Wani lokaci ma za a iya ce wa mutum ya zama ɗan daudu ko wannan abubuwa. Amma manzo Allah shi kaɗai ne, da shi da iyalansa ne. In za ka yi, kakka yadda ka yi. Tara minti 10 kenan? A minti 10 ake gaya wa.